Ce.
Ka tsorata ni.
Na tsorata ki sai ka ce kin ga wani dodo?
Ban san kana ciki.
To ai yanzu kin san ina ciki. A ina kuma za ki je kike sauri?
Falo zan je.
Me za ki yi a falo? Ummi, ba na so ki tafi. Idan kika zo inda nake, ina jin farin ciki. Idan kika tafi kuma, sai in ji duk duniyar nan ta yi min zafi.
Don Allah ka rufa ma asiri, kar ka bari su ji.
Ba na tsoro, Ummi. Ko da a ce duk duniya ne za su ji mu, wallahi ba na tsoro kuma ba na shakka.
Don Allah ka yi haƙuri.
Kin san me nake so da ke? Ina so ki saki jikinki da ni. Saboda masoyin gaskiya baya cutar da muradinsa. Abin da nake so da ke, ki je ki haɗa mun ci, ki kawo min yanzu. Kin ji ko?
To.
Ummi. Ina son ki.
Wato Umar, sabgan mata da kake gani sai haƙuri.
Wallahi haka ne, Alhaji.
Lamarin su sai su.
Ai Alhaji, lamarin nasu kawai sai dai haƙuri. Sannan Alhaji, iyayen Ummi sun ce in yi wa godiya sosai wallahi.
Haba, ai babu komai wallahi. Wannan ai diyo kai ne. Ai ba sai sun wani gode ba. Sai dai kawai fatan da nake dai Allah ya bar zumunci kuma ya sa a daɗe ana yi.
Haka ne tabbas. Allah ya tabbatar ma da alkhairi, Alhaji.
Amin ya Allah. Hello, salamu alaikum. Yawa, a Alhaji Gali. Kana ka yi ƙoƙari a ka jira na ofis ɗin, ga nan zuwa yanzu nan. Eh, yawa, ga nan zuwa yanzu insha Allah. Ina ma kan hanya ne. Babu damuwa Gali, ga nan ina kan hanya insha Allah. Umar, idan ka sauke na ofis sai ka wuce ka kai Ummi, sai ka dawo ka ɗauke ni.
To shikenan Alhaji, an gama.
Yawwa.
Ummi.
Gani mama.
Ummi, ki yi haƙuri, ɗazu na yi miki tsawa. Wallahi ban ji daɗi ba kwata-kwata, sai duk na ji ba daɗi.
Ba komai mama, ke uwa ce a gare ni. Ko duka na kika yi ba zan tambaye ki dalili ba.
Haka ne. Amma ai irin ki ma ba sa laifin da za a yi musu tsawar, Ummi, barantana har su yi laifin da za a dake su. Ke ai yarinya ce ta gari kuma ina alfahari da ke.
Mu ma muna alfahari da ke mama. Saboda kun fitar da mu daga ƙangin wahala. Ku ne sanadiyar farin cikin mu. Kun hana mu yawon bara, neman taimako a gurin mutane. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amma ki daina damuwa. Allah ne ya haɗa mu da ku. Kuma ba don mu rabu ba.
Na gode mama, Allah ya bar zumunci. Bari in je in ɗora yaya Habibti.
Alhaji Idris. Alhaji Idris.
Kai.
Ina ta magana sai na ga baka tare da ni. Me yake faruwa ne?
Wallahi kawai ina tunanin ta ne.
Wace ce wannan?
Ita ce abin farin ciki na. Ita ce wacce duk lokacin da na tuna ta nake jin daɗi. Ita ce wacce duk irin baƙin cikin da nake ciki, matuƙar zan tuna ta to zan manta da wannan baƙin ciki, barantana idan na ganta a zahiri.
To ni sai hirar ta kake taimun ka ƙi ka ga wace ce wannan?
Ka kwantar da hankalinka. Lokaci bai ba, idan lokaci zan gaya maka kowace ce, domin ɗiya ce mai girma a wajena, 'yar karamci wacce ta san mutunci ga yakana ga kunya. Kuma alhajin Allah, farin cikin da nake ciki ina dab da sanar da ita sirrin da yake cikin zuciyata.
Ina za a wani abin da ya faru.
Wato saboda tsananin san da yake cikin zuciyata wacce nake mata, a duk lokacin da na kalli wani waje kawai sai daga ganin hotunan ta ne a wajen, ina kallon fuskarta cike da annuri. Sai ta yana da addu'a. Amin ya Allah. Ba za ku samu kaina ba 'yan kwanakin nan har sai na samu zuciyarta.
To ko menene burin nata guda ɗaya?
Allah sarki, wannan ba ita ta sani ba, na shiga zuciyarta ne.
Amma ni ma ya kamata na sani.
Babban direba. Allah kana wale da kanka ne fa. To menene abin da ya dame ka a ciki? Wannan abin da ya shafe ta ne kuma ya shafi rayuwanta ko ba cice ba?
Haka ne. Amma na ga kamar tana so na sani. Dan da ba ta so na sani ba za ta dinga saka a cikin al'amuranta ba.
Ado ba sai ka je ka tambaye ta ba. Ka tafi kafa na abin da ya kafin ka. Ka je ka tambaye ta abin da yana damunta ko ba cice ba. Amma ka zo kana ta damuna me a cici ni.
Ah, dakata malam. Ba sai ka gaya min magana ba, dan yau na ga kamar a saman ka kake.
Ani abin da ya fi sama ma a can nake.
Ba za mu baka waje, kai ta yi.
Abu Alaji. Ka bi ka demi kanka Alaji. Ka bi ka demi kanka. Allah da zai so ni ne kaga sai da bi da shi kawai mu. Kaga ya ci doya. A mai farfesu kare, a mai farfesu alade Alaji. Kai, Allah sai ya kare kiba ya kare fari. Sai kaga hancin shi ya kare. Wani sai ya alade domin ya aure fa za ka ga muna haifa masu hanci. Allah bi Fulatani da bagwari, Allah sarki. Za ka ga kyakkyawan yaro fa. Anya ba kuɗin gadi na zan bata ba kuwa, ko za ta siyo ni.
Sannu da ƙoƙari. Wai ke me yasa Ummi take son mai da hannun kyauta baya ne? Kowane ɗan adam fa yana son yaba. Ina kuma za ki je? Na dame ki ko? Na san na dame ki. Kawai dai ba za ki faɗa ba. Ki yi haƙuri da yadda kika same ni, ni kalar tawa ƙaunar ki.
Ya Habib, ka daina saɓo mana.
Saɓo kuma?
Wallahi saɓo kake yi.
Ummi, wannan ba saɓo ba ne. Wannan ƙauna ce.
Ya Habib, ka buɗe idonka ka ga haske. Kar ka tafi ka buɗe ka ga duhu.
Idanuwa na a buɗe suke. Kuma ni haske nake gani. Ga ki a gabana? Da na ɗauka wasa ne, Ummi. Amma sai daga bisani na fuskanci cewa soyayyarki ta yi nisa a cikin zuciyata. Don Allah kar ki min mummunan fahimta. Saboda ina so ki gane cewa a cikin zuciyata Kina da kima, Ummi.
Ba na son na haifar muku da matsala a cikin ahalinku. Kai ka sani, ya Habib, ni ba tsararka ba ce. Ya kamata ka je ka nemi tsararka, wannan shine burin iyayenka.
Ummi, burina shine burin iyayena. Kuma abin da nake so shi iyayena suke so. Ni kuma ke nake so, Ummi.
Ina son ka ajiye wa kanka da yaranka tarihin da ya dace da su, domin su zama bangon da za su jingina don su yi alfahari da shi.
Ummi, ke ce abin alfaharin, kuma ke ce abin tunƙahon.
Wai me yasa, yaya Habib, kake son ka tayar min da hankali ne?
Menene abin tada hankali a nan? Sanki da nace ina yi shine abin tada hankalin? Ko kuma ƙaunarki da nace ina yi shine abin damuwa? Ina so ki sani, shi masoyi ba abin gudu ba ne, abin riƙo ne da kuma tattali. Ko ina da wani aibu ne?
Ko kaɗan baka da aibu.
Ashe ina da sa'a.
Wace irin sa'a kenan?
Sa'ar samun ki.
Kai haƙuri, yaya Habib.
Da me zan yi haƙurin?
Kai haƙuri da ni. Ƙaddara ba za ta bar ni da kai ba.
Ko menene dalili?
Ina da zaɓi, ya Habib.
What?
Shi kaɗai na baiwa makullin zuciya.
Yes! Ni ne na dace da ke. Saboda haka ni kaɗai ne ya dace na mallake ki, Ummi. Ina so in sanar da ke wani abu. Ba zai yi. Ni ne na dace da ke. Ni ne kaɗai ya dace na mallake ki, Ummi. Don haka ina so in sanar da ke. Ki shirya. Dan Abba yana dawowa zan sanar da shi cewa ke ce zaɓina kuma ke zan aura. Saboda haka ina so nan da ƙarshen watan nan a ɗaura mana aure.
Ka! Amma ka tafka kuskure.
Sulaiman. Gaya wa Abba cewa ina son Ummi shine kuskure ko kuma ɗaura mana aure ni da Ummi da gaggawa shine kuskure?
Dukkansu gaba ɗaya su biyun kuskure ne.
Ta yaya?
Habib, idonka ya rufe da yawa. Amma abin da kake son kai ba shi ne mafita ba.
To menene mafitar?
Yawwa. Mafita shi ne ka fara samun soyayyar yarinyar nan a cikin zuciyarka. Idan ka tabbatar da cewa tana son ka, to a nan za ka iya gaya wa kowaye sai a yi maraba da zancenka har ma a taya ka murna. Samun soyayyar wanda kake so shine abu mafi tsada da ya kamata ka sa kuɗi ka siya kafin ka je ka fara terere da soyayya. Ka gane magana ta? Ka fahimce ni.
Na fahimce ka, Suleiman, kuma na yarda da hujjarka. Sannan kuma zan yi amfani da shawarar da ka bani. Na gode. Ke ba ka ci abinci ba?
Kai dai tunda sun kama ka ci kawai. To ya labarin?
Ummi. Sai gida kenan, wai an harbi kare a ka. Na ga lokaci yayi, za a tafi?
Eh, tafiya zan yi.
To ba matsala. Amma ki shiga ta ɗaki, ki je akwai turaruka suna nan da na sa aka siyo miki. Suna nan a cikin leda na ajiye miki, ki ɗauka ki tafi da su.
Mama, wanda kika bani kwanaki ma ba su ƙare ba.
Ummi kenan. Me yasa kike min haka idan na baki abu kike nuna min ba kya so ki karɓa? Hmm? Ni ba uwa ce a wurinki ba? Ki je ki ɗauka, ai rabanki ne.
To na gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Allah sarki. Ummi kenan, yarinyar kirki. Yarinya za ki ga gata sai ranar bikinki in Allah yadda sai an miki gatan da biki taɓa tunani za ki same shi a rayuwarki ba.
Allah dai ya nuna min wannan rana.
Ummi, ni ko ina so ki gaya min burin nan naki.
Zan gaya maka Umar, amma dai mu ƙarasa gida tukunna.
Me yasa?
Ba za ka gane ba ne Umar.
To ai shi yasa nake so ki ganar da ni.
Kar ka damu, dole ne ka sani, don kai kaɗai ne kake da alhakin haka.
Ummi, kalamanki wani lokacin sai su dinga ɗaure min kai kwata-kwata, sai in rasa inda suka dosa.
Yau ne ranar wanka, ba a ɓoye cibi. Saboda haka za ka samu dukkanin amsoshin tambayarka a gare ni.
To ai ko ina nan ina jira.
Dudu walle. Allah fi ki tsaya. Me nake ji? Kamar rugugin mota nake ji. Eh. Kin ji ko?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Shi kenan ka ji maganar ka.
To.
Maganar ka ta zo daidai.
Haba Dudu walle.
Ya albarka. Yanzu kike tafe?
Eh.
Sannu da zuwa.
Sannunku.
Yawwa.
Sannunku dai.
Yawwa.
Abba sannu.
Umma Kati?
Na'am.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Yaya alhajin?
Alhamdulillah, lafiya shi.
Ya ita kuma hajiyar?
Suna lafiya wallahi.
Yanzu nake ce ma gyatu maki na ji rugugin mota. Wai take ce min wai na cika ji. Na ce wai ku da kuke da idanuwa. Ai mun fi ku ji yadda kika san maciji haka nake. Allah.
Ko ya kyagen sai ce na ji motsi.
Allah sarki.
Ni ma tun ɗazu Allah Allah nake da da'a yanzu.
Allah sarki albarka, ashe baki manta da ni ba da kika shiga. Kina tana Allahu akbar. Kai, to ya aikin dai? Ba dai wata matsala ko? To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai mu tsakaninmu da Alhaji ai sai addu'a, addu'a kuma shan maganin nasara. Addu'a safe daban ta alheri, addu'a rana daban ta alheri. Haka kuma in yammaci yayi na mami masa addu'a ta alheri. Ke kuma Umma Kati, renan ku ne sai. Kul kika kuskura, kika ta amana bawan Allah nan sun riƙe ki kankan. To dan Allah, dan annabi kar ki kunyata mu ummi, kar ki kunyata mu Umma Kati. Insha Allah. Alhamdulillah, Allah ya maki albarka ke ji. Allah ya maki albarka. To. To.
Bayan Allah nan ba sa gajiya da ɗawainiya.
Mene ne aka baki?
Malam, turare ai ka kwantar da hankalinka, ka ji shi, ka ji shi. Turare ne taɓa ka ji ga su nan.
Kai kai.
Ka sa iya sawarka.
To. Kai jama'a, wannan ai ƙanshin lafinta yake. Kai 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 kai. Alƙur'an in ga miki ƙanshin lafinta ne. Wannan kin ga in zan je masallaci sai ki ɗauko in ɗan goggoga. A eh a taguwata ba? Eh yawwa.
Wannan a sa wannan.
A adana.
Ba abin da za mu ce musu. Sai godiya. Allah ya albarka.
Amin. Umma Kati.
Na Abba.
Kin san ina girke kamar randa ni ba mace ba. Ni ba matar tsari ba. Sai dai in ci in ƙoshi. A ɗan daura ba ɗan kewaya da ni da Allah dan miki kafa ta kin san ƴan guyawun na sai su ɗan miƙe.
Daga zuwanta ba za ka bata ta huta ba.
Wuyan nan nawa kamar sa ɗan mana bakwai saboda Allah.
Allah ne ya taimake ka da kake da wanda za ka wanke goman ka tsoma.
Wallahi.
Kana zaunan a cikin gida.
Amma duk da haka ina buƙatar in ɗan kewaya. Eh dala zo a kai ni can wajen mangwaron nan na bakin masallacin ɗan huta.
Ba za ka bata ta ɗan huta ba daga zuwa.
To.
Abba barin kai kayan ɗaki.
Yau to a kai su. To Allah ya maki albarka.
Shiga da su ciki.
Kai jama'a, Alƙur'an har yanzu hannun nan nawa ƙanshi yake.
Kai. Eh.
Wai Alhaji Idris.
Alhaji Gali.
Har yanzu fa baka ce mun komai akan wacce kake so ba.
Haji Gali kenan. To saurin me kake? Na gaya ma ka jira ɗan akwai lokaci zan gaya maka.
To. Wai dan Allah wace ce?
Na gaya maka akwai lokaci da zan gaya maka, ɗan ƙanƙanin al'amari nake jira. So nake gama haɗa wasu datoci tukuna. Ina gama haɗa data kawai channel ɗin na ɗauka. Duk zan sanar da ku.
Masha Allah. Sa haka. Ba matsala.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Masha Allah. Gali, Aji Gali. Me haka kuma?
Wannan yarinya ce. Gaba ɗaya ta tafi da ni. Gaba ɗaya ta sace ni.
Wace yarinya kuma?
Wannan yarinya ta nan gidan ba.
To ban gane zancen da kake ba.
Wannan yarinya 'yar aikin gidan nan. Bar dai in ga maka Alhaji, ba wani magana ɓoye-ɓoye. Wannan yarinyar ita ce irin yarinyar da nake so na aura.
Ban fahimce ka ba.
Tabbas. Kuma kai nake so ka tsaya mu. Domin so nake na aure ta nan kusa ba da daɗewa ba.
Eh?
Ƙwarai kuwa, tabbas abin da na ce haka nake nufi. Kuma kai nake so ka zama min tsani a soyayyarta. Alhaji Idris, da wuri-wuri fa nake so a ɗaura mana aure da ita.
Tarƙashi. Ana wata gawa. Iya da wannan furcin da fito daga bakinka. Yaya za a yi kamar ka ɗan daraja wanda daraja ta samar, ɗan mutunci, attajiri, ɗan boko, wayayye, ɗan zamani. Ka zo ka riƙa tunanin neman aure da wacce take 'yar aiki wulaƙantacciya? Haba da Allah.
Please, look Alhaji Idris, dan Allah ka daina aibata min yarinyar da nake so zan aura.
Alhaji Gali, wato wannan kalmar so da kalmar auren nan kai ba za ta fita daga bakinka ba ko?
Ko saboda Allah, abin da nake so ka gane, wai tsakanin da wannan yarinyar me ya rage mu?
Kuma wannan kai ka sani ai.
Abin da nake so da kai, na fahimci tunda har ka fara aibata min yarinyar da nake so na aura, ba na buƙatar wani agajin ka ko ɗaukin ka a cikin al'amarin, ni da kaina zan sai zuciyarta.
A ba za a yi haka ba malam, ba za a yi haka ba. Ka bar komai a hannuna, dama jaraba ka nake in tabbatar da yaya zuciyarka take a kanta. Ka bari ni zan ma komai, amma dan Allah dan Annabi Alhaji Gali, ina roƙonka arziki. Duk wata hanya da wasu ɗabi'u da za su nuna wa yarinyar nan ta gane cewar kana santa, kar ka yi, don za ka ruguza min tsari. Ina da akwai tsarin da zan ɗauko a kanka, wanda wannan tsarin in na ɗauko shi, in Allah ya so da za mu cimma nasara.
Alhamdulillah. Yanzu ka zo wajen. Zuciyata ta yi min sanyi. Kuma idan kai min haka, ka ga mun komai.
Ai in Allah ya so da muna nan da kai sai an waye gari wata rana akan da ya maganar yarinyar nan. Ka ce abin da ne maka. Sai ka marasa ma me zaka ce min?
San barka.
In Allah yadda zan san inda zan. Ka kwantar da hankalinka. Eh. Zan san inda zan.
Na sha lemo, na sha, zuciya ta yi sanyi?
Eh?
Eh, zuciya ta yi min sanyi.
Gaskiya ne.
Ya Habib, barka da fitowa. Yawwa.
Ummi. Kin yi kyau.
Na gode.
Au, ba za ma ki raka ni ba?
Kaga aiki nake kuma kan mama ta fito ta faɗa.
Amma kar ki damu da mama. Zo mu je yanzu za mu dawo zan mata magana.
Amma
Ya aka yi ne?
Mama wai cewa na yi taraka na Ayumsa zan je in siyo wani abu shi ne ta ce ba za ta ba.
Ummi kenan ka san ta a ita ba ta taka doka. Ummi, Je ki ɗauko mayafin ki sai ki raka shi ya dawo ko?
Na mama. To.
Je ko yaya Habib.
Okay. Mu je.
Mama, sai mun dawo.
To Ummi. Sai kun dawo kya ɗauko min wani abin ke ma daga can, ko kin san dai irin abin da nake so a yi.
To mama.
Ummi, ina so na tambaye ki, me ya tsakaninki da Umar?
Wani Umar ɗin?
Umar direba mana.
Ba komai a tsakaninmu.
Kin tabbata?
Ka yarda da ni.
Gaskiya ne. Kin san Ummi, ina kishin ki sosai. Kuma ina so ki sani zan iya aikata komai akan san da nake miki. Shi yasa kika da miki wannan magana.
Kai haƙuri yaya Habib. Na riga na mallaka wani zuciyata.
Yauwa, wannan vitamin C ɗin zaka bani. Okay. Sai ka san akwai wanda na saya ranan, gaskiya na ji daɗin sosai. Wannan fa, miƙo min wannan shi ma.
Wannan? Okay.
Yawwa.
Sai wanne kuma?
Don Allah ba. Don Allah.
Kai kuma waye kai?
Ni ne mijin da za ta aura.
Sakarai kawai. Ya kamata ka sani an gaya maka ana yi wa mace irin wannan abin da ka zo kai? Ka sani cewar ita mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Ka sani zan ƙyale ta ne kawai don ba ta ra'ayina, ba wai don kai ba. Kana wani cika kana batsewa, to ka sani ba a wa soyayya haka.
Yaya Habib, ka yi haƙuri.
Me yasa kike bani haƙuri?
Saboda a dalilina wani ya ɓata maka rai.
Ai ba laifinki ba ne Ummi.
Laifin waye to?
Laifina ne da na kasa ɗauke ki na aure ki na sa ki a cikin gidana.
What?
Kwarai kuwa. Da na aure ki na sa ki a cikin gidana na killace ki, ya za a yi ki fito waje har wani ya ganke ce yana son ki?
Yaya Habib.
Ya isa. Kar ki ce komai Ummi. Zan je na yi nazari. Kuma sannan duk abin da zuciyata ta yanke min, to da shi zan yi amfani.
Umar.
Ah, Hajiya Ummi.
Sannan ka da hutawa.
Yawa, sannu dai.
Umar, har yanzu baka ce mun komai ba.
Game da me fa?
Game da tayin soyayya ta da na kawo.
Na gaya miki soyayya tsakanina da ke ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Me yasa?
Ai ina jin mun riga mun gama magana, saboda na faɗa miki soyayya tsakanina da ke ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Ka gaya min amma zuciyata ta kasa yadda.
Ya kamata ta yarda.
Zuciyata ta kasa haƙura.
Ya kamata ta haƙura.
Ba za ta haƙura ba.
Ya kamata ta haƙura.
Me yasa?
Saboda ba za mu taɓa zama masoyan juna ba.
Shin ina da wani aibu ne?
Ko kaɗan, ba ki da aibu.
To amma me yasa ka kasa karɓar tayin soyayya ta?
Idonki ya rufe yanzu. Da haka ko da na gaya miki dalili na ba za ki taɓa yadda ba, amma zan sanar da ke daga baya.
Umar!
Ki yi haƙuri.
Ya salam. Shin me yake shirin faruwa da ni ne?
Kai, amma fa Alhaji Gali yana caza min kai. Na lura nema yake min sake da ba ruwa. Hakika ba zan bari ya cimma wannan burin nashi ba. Ba zan taɓa bari ya ƙulla ma soyayya tsakaninsa da yarinyar nan ba, barantana ma har ya aure ta.